Ummi,
Na'am.
yadda nake ji idan na kalle ki, sai in ji gaba ɗaya sama ta canja min kamanni, wata inuwa mai sanyi mai shiga cikin zuciya tana hasko min zuciyata.
To.
Saboda na san cewa tunda Allah ya bani ke a matsayin matar da zan aura, sai na ji zuciyata tun daga ranar ta fara min wani ƙamshi wanda ba zan iya misalta miki shi.
Ka san wani abu ko? Wallahi nake karanta maka baby, ina son ka. Amma tun lokacin da aka fuskanci 'yan unguwa kana zuwa gurina, sai aka kai tsegumi wurin babanmu ake cewa wai comedy kake yi, baka da sana'a da tafi wannan, waye comedy kake, fim kake, shine aka kai suka. Shi kuma babanmu ya ce shi ba zai ɗauke ni ya ba wa ɗan comedy 'yarsa ba. Sai nake karanta mai nake cewa comedy nan fa da waƙoƙin nan da ake yi duk fa sana'a ce, ba wai yawon banza ake yi ba da shauransu. Na fahimtar da shi duk bai gane ba. Yanzu babban matsalar ma shine wallahi babanmu ya riga ya ce kawai zai bani abokinsa, ni kuma bana son shi. Ka ji fa, wai comedy kake yi, waƙe-waƙe da fina-finai ka fara shiga kai kuma shi kuma ba zai ɗauke ni ya bai 'yarsa ba. Na zauna na karantar da shi comedy nan da waƙe-waƙen nan sana'a ce, ya fi a ce ka zauna kana yi da wani.
Ummi, wannan maganganun naki sai nake ji tamkar ruwan zafi kika tafasa kike ɗauka kike kwarara mun. Don yanzu haka kin ga gumin da na fara yi.
Inna lillahi.
Ummi, in ya tabbata kina so na, za mu iya barin garin nan domin a je a yi mana aure a wani garin. Wanda mu gaya wa duniya cewa mu 'yan gudun hijira ne, ba mu da dangin iya, ba mu da na baba a garin nan.
Ka san wani abu? Idan na ce zan bi ka mu bar garin nan, gaskiya mahaifiyata ba zan ɓoye maka ba, duk duniya ba ni da ita.
Dakata. Na tabbatar da zargin da ake yi a kanki.
Za ta shiga damuwa.
Dama an gaya min cewa akwai wanda kike so, shi sa kike ta shigo da irin wayannan kalaman.
A'a wallahi kar ka zata haka, in ƙarya nake maka mu je gurin abban mana ka ji.
Ummi, za ki iya kashe mahaifin naki?
Na'am. Na kashe shi? Ni ce fa 'yar fari fa. Kuma yana ji da ni, kuma sunan mahaifiyarsa ce da ni, yana ji da ni duk a cikin gari, sannan kuma ka ce in kashe mahaifina. Yanzu in muka ce na kashe mahaifina, haba, haba. Kai fa namiji ne, za ka iya zuwa yanzu ka aure ni ka yi min daɗin zance, sannan mu tafi mu bar gari, ka ga wata ka ce kana so, kuma in na haka gaskiya. Ka yi haƙuri dai yanzu mu je mu lallaɓa shi, in ya yadda in bai yadda ba gaskiya ban san yadda zan ba gaskiya. Ina bin umarnin iyaye na gaskiya.
Gaskiya Ummi. Na tabbatar da cewa yaudara ta kika yi. Duk samarinki mutum 13 da suke zuwa gurinki, kin sa na hallaka su. Kenan ni ban san daɗin rai ba ko ban san irin zunubin da na ɗauka ba kenan.
To ai wannan samari ne, amma ni iyaye fa daban, samari daban.
Idan haka ne, Ummi, bai cancanci ki rinƙa zama a doron duniyan nan ba.
Ni kaina?
Ke kanki.
Ni ma kashe ni za ka yi? Soyayya za ta zama tsiya tsakanina da kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban ji daɗin wannan kalmar ba.
Ko ki sanya zoben aurena da ke, ko kuma gobe zan banka muku wuta.
A ina? Inna Anya so na kake tsakanina da Allah zaka ce zaka banka mana wuta?
Gaba ɗayanku. Ummi, idan ina raye, wallahi ba zan bar ki ki auri kowa a garin nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki saka ko kuma ba za ki sa?
Gaskiya sai dai in je in shawara. Ka jira ni gaskiya.
Ummi. Ummi. To dawo, dawo, dawo. Wannan aiki ne aka yi domin sada danƙon zumunta ake cewa ko zoben zumunta tsakanin 'yan Kwankwasiya da Kwankwasiya, Tsakanin Official da Ummi Kano.
Eh mana.
Kuma sunan wannan aiki tarkon so.
Kawai.
Wannan
A'a, to ke kin faɗa cikin tarkon.
Eh, tarkon so.
Tunda za a banka wa gidan kuta.
Ai shi ne tarkon so sunan wannan
To gaskiya Dole in ja hankalin masu soyayya, so fa ba hauka bane. Soyayya ba hauka bane.
Har ta kai ga iyaye.
Akwai wa'anda za ka idan ana soyayya ebo yauwa, kai ma zo nan, kana daga cikin waɗanda na ganka da zabgegiyar wuƙa da yayin da kake wani soyayya.
Ban gane ba, bawan Allah.
Kaji.